Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Yayi sake kashi na biyu. Wace ce Mufida? Mufida El Hussein ya ce a wajen Alhaji El Hussein da Hajiya Aisha. Mahaifinta haifaffen garin Ɗanbatta ne. Sana'a ce ta dawo da mahaifinta cikin garin Kano. Iyayen shi ba wasu masu kuɗi ba ne, rufin asirin Allah ne da su. Don haka ya yi karatun boko na addini da yake shi kaɗai suka mallaka a kan fannin shari'a ya yi. Cikakken alƙali ne wanda ya sha gwagwarmaya kafin kuma ya yi ritaya ya koma harkar kasuwanci ta siyar da motoci. Hajj El Hussein ba za ka kirawo shi da mai dukiya sosai ba, yana da arzikin shi daidai gwargwado. Yana zaune a Sultan Crescent. Matar shi Hajiya Aisha, uwar 'ya'yan shi, Bafulatana ce, amma ta samu karatu sosai don ita ma kwanan nan ta bar aiki tana matsayin babban lecturer da ake damawa da su a makarantun BUK. Yaran su biyu, Umar da Mufida, su ne yaran da Allah ya ba su. Ya Umar yana ƙasar London yana karatu, shi ya ma kammala karatun, cikin wannan watan suke sa ran dawowar tashi. Mufida ita ce mai bin ya Umar. Ya bata wajen shekara 4. Ita ma ta kammala karatunta na primary da secondary, yanzu tana BUK ta ɗora karatunta, tana masifar son karatun. Tana ba ta ƙaunar abin da zai ɓata neman ilimin nata, kuma ba iyakar ilimin boko ta tsaya ba, har da na addinin Islam. Ta ma yi saukar Alƙur'ani da sauran muhimman littattafai na addini. Daidai gwargwado tana da ilimi a nan ɓangaren. Kuma ta kasance kyakkyawar yarinya mai kama da mahaifinta, amma farin umman ta ɗauko, duk da uban shi ma ba baƙi ba ne. Gashi akwai ta da kirki, ba ta shiga harkar da ba ta shafe ta ba, akwai hankali da natsuwa, sai dai aka taɓa ta ba ta ƙyalewa kamar yadda Musaddiq Abubakar ya taɓo ta. Wace ce Nabila ƙawarta? Nabila yarinya mai hankali da natsuwa ga haƙuri. Mamanta Hajiya Amina ƙawa ce ga Hajiya Aisha Umman Mufida, tare suka yi koyarwa a BUK. Ƙawaye ne sosai, shi yasa Mufida da Nabila suka zama ƙawaye sosai. Sai dai ita Nabila mahaifinta ya rasu, kuma ita kaɗai ce ta rayu cikin 'ya'yan da ake ta haihuwa duk mutuwa suke. Gashi ita ma Nabila kyakkyawa ce, sai dai Mufida ta fi ta kyau. Duk tare suka yi karatunsu, kansu a haɗe yake. Ci gaban labari. Tunda suka shiga mota Musaddiq ko magana ya kasa saboda tsabar takaici har suka ƙaraso gida. Ya Sadiq yana fakin da mota, Musaddiq ya fito ya nufi cikin gidan. Ɗakin shi ya shige, ya cire kayan jikin shi, ya shiga toilet wanka yayi, sannan ya fito ya shirya cikin wata riga mara hannu red color da ash ɗin three-quarter. Bayan ya fesa perfumes ya fito zuwa babban falon gidan. A nan ya tarar da Mommy da ya Sadiq a zaune suna hira. Zama ya kusa da Mommy ya ce, "I'm hungry, Mommy." Har ya Sadiq ya buɗe baki zai magana, kamar Musaddiq ya san abin da zai faɗa wa Mommy, aiko ya yi mishi alamar kada ya faɗa mata. Don haka ya ja bakin shi ya yi shiru kawai. "My son, me za a kawo maka?" Cewar Mommy. Ɗan yatsa na fuska ya yi tare da cewa, "Duk abin da kika dafa, Mommy, amma a haɗa min da fura mai sanyi." Ka je dining table za ka samu komai a can, akwai kuma fura cikin fridge ɗin kusa da dining table. Maza ka je ka ci. Tashi ya nufi ɓangaren dining table ɗin yana yatsuna fuska, shi ko ya Sadiq yana danne dariyar da ta zo mashi. Cikin nutsuwa ya ɗebi abinci ya ci kaɗan, sannan ya sha furan nan da yawa. Bayan ya gama sai ya dawo falon, amma bai zauna ba, ya kalli Mommy da ya Sadiq ya ce, "Ni zan je na kwanta na huta." "Okay son, ai gwara ka huta," cewar Mommy, yayin da ya Sadiq ya ce, "Ai dole ma ka huta brother, saboda ka sha." Kafin ya ƙarasa faɗi Musaddiq ya harare shi ya yi gaba, shi ko ya Sadiq dariya ya tuntsire da ita. Mommy ko cewa tai, "Je ka huta son, ka rabu da yayan nan naka sarkin tsokana." "Au, haka zaki ce ma mom?" Cikin murmushi Mommy ta ce, "Eh mana." Nan dai suka ci gaba da hirarsu cikin kwanciyar hankali. A ɓangaren Musaddiq kuwa ba hutawar zai yi ba, kawai tunanin wanda ya sa aka kawo mishi wannan abin ƙazantar yake, amma duk tunanin shi ya rasa gano ko wane, amma lallai zai bincika. Da haka bacci ya ɗauke shi. Wane ne Musaddiq Abubakar? Dr. Musaddiq Abubakar kyakkyawan saurayi ne, haɗaɗɗen guy.
Wanda ilimin addini da na boko suka ratsa shi, natsatstsen mutum ne ma'abocin miskilanci da rashin son hayaniya. Bai daɗe da kammala karatun likita ba, mahaifin shi yana gina mashi asibiti, sai dai kuma Musaddiq ɗin yana da ra'ayin koyarwa, amma shi cikakken likita ne. Iyayen shi kuwa Alhaji Abubakar da Hajiya Khadija, su biyu ne ‘'ya'yansu daga Abubakar Sadiq wanda ya ci sunan uban nashi suna ce mashi Sadiq, sai kuma Musaddiq. Suna zaune cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, gashi suna ƙaunar junansu sosai har ba za ka iya bambance tsakanin Sadiq da Musaddiq wane ya fi ƙaunar ɗan uwan shi ba. Mahaifin shi ɗan kasuwa ne, haka shi ma Sadiq sana'ar mahaifin nashi yake yi. Alhaji Abubakar da Alhaji El Hussein abokan juna ne na ƙut da ƙut. Amintaka ce tsakaninsu sosai, haka ma matansu. Masu saurare, kuna ji fa, kun ga kenan maman ita Mufida da shi Musaddiq dandan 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 ‘'yan uwa ne. To, za dai mu ji me zai faru a gaba. Ci gaban labarin. Tun daga lokacin Mufida take zuwa school da wuri idan ta fuskanci ranar Musaddiq yana da lecture a ranar, don haka bai ƙara korarta ba. Sai dai fa har yanzu haushin yarinyar yake ji sosai, ita kuwa bata ƙara bi ta kan shi ba. Gashi duk test ɗin da yake masu da assignment kusan ita ce kan gaba wajen ci, kuma ya ga kusan lecturers ɗin makarantar suna yaba ma yarinyar sosai. Ana cikin haka ya Umar ya yi waya zai dawo nan da kwana 2, don Allah Mufida ta yi masa abin daɗi. Don haka Mufida ba zama ita da Nabila suna ƙoƙarin haɗa mashi fatin murnar kammala makarantar shi da kuma murnar zagayowar shekarar haihuwar shi. Sosai suke shirya inda za a yi fatin da abubuwan da za a buƙata a wajen. Ranar Friday da misalin ƙarfe 7 jirgin su ya Umar ya yi landing a airport ɗin Malam Aminu Kano. Mufida da Nabila ne suka ɗauko shi. Yana fitowa daga cikin jirgin Mufida ta nufi inda yake da gudu ta rungume shi cikin tsananin farin ciki ganin ɗan uwan nata. Nan shi ma ya rungume ta cikin murnar ganin ƙanwar tashi. Zuwa can ta sake shi tare da kallon shi cikin murmushi ta ce, "Ya Umar, ka ga yadda ka koma? Lallai London ta karɓe ka. Lallai yarinyar nan kin raina ni, daman can da kyan nan nawa." Ya Umar ya faɗa cikin dariya. A lokacin kuma Nabila ta ƙaraso tana gaida shi tare da yi mishi sannu da zuwa. Riƙe baki ya Umar ya tare da cewa, "Kai, wannan ba dai ita ce Nabila ba?" "Ita ce mana," cewar Mufida. Cikin tsokana ya ce, "Lallai yaran nan kun girma da yawa, wannan ai kun kusan kamo ni." Mufida dariya ta yi yayin da Nabila take sunkuyar da kanta ƙasa ganin irin kallon da ya Umar yake mata. Nan fa ya dinga tsokanar su har suka ƙaraso gida. Iyayen shi sun yi matuƙar jin daɗin dawowar yaron nasu lafiya, kuma a ranar su Mufida suka dinga gayyatar mutane suna faɗa musu ranar Asabar ne fatin da suka shirya wa ya Umar. Da ɓangaren ya Umar ma ya sanar da abokan shi na nan har da su Sadiq da Musaddiq, ‘'ya'yan abokin mahaifin nashi, kuma sun ba shi tabbacin za su zo. Washe gari Mufida da Nabila ba zama ranar sai shirye-shirye suke har zuwa lokacin da za a gabatar da fatin. Hatta kayan iri ɗaya ne da Nabila. Komai da komai, shi ma ya Umar kayan da zai sanya colour ɗinsu ɗaya da na su Mufida, sai dai shi na maza ne, abin da ya bambanta kenan. Har zuwa lokacin da suka sanya ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 7 na dare za a tashi. Don haka zuwa ƙarfe 4n duk friends ɗin su Mufida sun zo na school. "Wow, masha Allah," na furta lokacin da na hango Mufida ta gama shiryawa cikin haɗaɗɗen lace green color da touch on flowers red. Ɗinkin riga da skirt ne sun yi matuƙar yi mata kyau sosai. Mai make-up suka ɗauko ta tsantsara masu kwalliya. Haka ma Nabila ta yi kyau sosai. Zuwa ƙarfe 4 sun bar gidan sun tafi wajen da suka kama don yin fatin. Cikin hall ɗin ya haɗu iya haɗuwa, ya sha decoration da kwalliyar flowers, ga ƙaton birthday cake mai hawa uku. Friends ɗin ya Umar ma sun zo sosai, duk inda Mufida ta gitta idanun mutane na kanta, har da mata kuwa 'yan uwanta, don ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba. Wani abin mamakin shine duk inda ya Umar ya ɗauke ƙafar shi to a nan Nabila za ta ajiye tata, sai ba ta kulawa yake.
Sai ba ta kulawa yake, alamun dai sun bayyana wa kansu soyayya. Mufida na ankare da su, sai dai ta yi murmushi kawai. Kuma ta yi farin ciki sosai da hakan, sun dace da junansu. Haba Musaddiq, don Allah, ka san mun yi Umar alƙawarin za mu je, gashi ka ce ka fasa zuwa. Cewar ya Sadiq kenan lokacin da ya gama shiryawa cikin wata tsadaddiyar shadda purple ce, ta yi mashi kyau sosai. Ya shigo ɗakin Musaddiq don ganin ko ya shirya, sai ya turis ganin Musaddiq a zaune yana sarrafa laptop, ko alamar shiryawa ma bai yi ba. Lafiya Musaddiq, baka shirya ba? Gashi ƙarfe 5 ma ta wuce. Cikin yatsuna fuska ya ce, ya Sadiq, na fasa zuwa fa. So shine Sadiq yake faɗa mashi sun yi wa Umar alƙawarin zuwa. Nan dai da ƙyar ya Sadiq yake lallaɓa Musaddiq ya yarda zai je. Ajiye laptop ɗin yayi bayan ya kashe ta, ya miƙe tsaye tare da cewa, amma ba za mu daɗe ba ko? Dan ni fa ban son hayaniya. Murmushi Sadiq yayi tare da cewa, haba Musaddiq, ka daure mu zauna zuwa a tashi ke. Ka san yadda muke da su Umar kamar ƴan uwan jini. Alright, bari na shirya. Amma idan hayaniya ta dame ni zan gudu na barka. Dariya ya Sadiq yayi yana cewa, eh, na dai ji. Toilet Musaddiq ya shige, shi kuwa ya Sadiq ya fita daga bedroom ɗin nashi. Cikin mintuna 30 Musaddiq ya yi wanka a gurguje, ya shirya cikin wani yadi blue color, ya yi matuƙar karɓar shi yadin don bai fiye sa manyan kaya ba sai ta kama. Bayan taje sumar kanshi ya shafa mata mayuka, sannan ya ɗauki tsadaddan watch ɗin shi tare da fesa perfumes masu matuƙar ƙamshi, sannan ya fito zuwa falo inda ya Sadiq yake jiran shi. Yana fitowa falon, Mommy da ya Sadiq suka bi shi da kallo, yaushe rabon da su gan shi da manyan kaya, gashi ko suna mashi kyau idan ya saka. Mommy ce ta fara cewa, masha Allah, ɗan nawa yayi kyau, Allah ya sa idan aka je a sama min suruka. Ya Sadiq ya tuntsire da dariya kafin ya ce, ta Mommy, wannan doctor ɗin idan matan suka gan shi guduwa ma za su yi saboda fuska ba fara'a. Cikin shagwaɓa ya ce, Mommy, ko ki yi wa brother magana, idan ba haka ba zan mashi allura yanzun nan kuwa. Dan ya Sadiq akwai shi da tsoron allura kamar mace, nan kuwa ya mararce fuska yana cewa, haba ɗan ƙanina, na daina, ya wuce, wuce mu je ni don Allah kada ka yi min zancen wata injection, ina zaune zama na lafiya. Nan Musaddiq da Momi suka tuntsire da dariya, shi kuwa ya Sadiq da sauri ya fice daga falon ya ce, ni na yi gaba, ina jira a mota. Musaddiq ne ya kalli Momi cikin murmushi ya ce, mun tafi, sai mun dawo. Ya ƙarasa faɗi yana ba ta peck a kumatu. Ita ma cikin murmushin zuciyarta cike da ƙaunar ɗan nata ta ce, Allah ya dawo min da ku lafiya, ya tsare min ku. Amin Mommy, thanks you. Daga haka ya juya ya fita, Mommy ta bi shi da kallon ƙaunar ‘'ya'yan nata take sosai, su kaɗai Allah ya mallaka mata. Ba ƙaramin so take masu ba. A parking space ya tarar da ya Sadiq zaune cikin mota yana jiran shi, don haka shi ma shiga yayi ba tare da ɓata lokaci ba. Ya Sadiq ya yi motar key, sannan suka fice daga gidan. Duk wanda ya gansu sai sun ba shi sha'awa saboda yadda suka yi matuƙar yin kyau, ga su kyawawa tabarakallah. Motar da suke ciki ma kanta abar kallo ce. Cikin mintunan da ba su gaza 50 ba suka ƙarasa wajen fatin. Waje ya Sadiq ya samu ya yi parking, sannan suka fito, jerawa suka yi kamar wasu tagwaye suka nufi wajen. Sam ba za ka ji irin tashin sautin kiɗan nan ba wanda zai dami mutane. Slow music ne yake tashi a wajen. Shigowarsu wajen shi ya janyo hankalin mutanen wajen kansu, don ba ƙaramin burge su suka yi ba. Musamman ma Musaddiq, yawancin matan wajen suka raja'a da kallon shi, irin kallon nan na dama ka ce kana so na. Ya Umar yana tsaye gaban kek, Mufida na gefen daman shi, yayin da Nabil tana hagun shi kenan sun sa shi a tsakiya zai yanka kek ɗin kenan ya ga shigowar su Musaddiq, don haka ya dakata da yankawar. Wajen su ya ƙarasa suka rungume junansu cikin farin ciki kafin su saki juna. Ya Umar ya kalli Sadiq ya ce, abokina Musaddiq fa ya girma, nema yake ya fi mu girma. Ya kamata mu ajiye iyali, mun girma. Dariya Sadiq ya yi suka tafa ya Umar sannan ya ce, ƙwarai da gaske abokina, Ka kawo shawara mai kyau. Shi kuma Saddiq murmushi yayi. Suna cikin tafiya zuwa gaban kek ɗin, ya Umar ya ci gaba da cewa, gwara mu yi mu ba ƙannen namu fili. Daidai lokacin sun ƙaraso wajen, don haka ya Umar ya kalli Mufida ya ce, Sadiq, ka gane wannan kuwa? Ya faɗi yana nuna Mufida da hannu. Ɗago kanshi ya kalli Mufida, ita ma an yi sa'a ta ɗago kanta, dan idanunsa suka sarƙe da na juna. Take ya Sadiq ya ji wani abu a tattare da shi yana bin ilahirin jikin shi. Lokaci ɗaya Sadiq ya ji wani irin son Mufida a cikin zuciyar shi, wanda ake cewa love at first sight. Gaba ɗaya ya mance a inda suke, ya kasa janye idon shi a kanta. Mufida ce ta janye idanunta a cikin zuciyarta ta ce, wannan ya fiye kallo da yawa. Ta ɗan murguɗa bakinta kaɗan, hakan ta yi sai Sadiq ya ji ta ƙara shiga zuciyar shi. Ya Umar da ya ankare da kallon da yake yi wa Mufida sai ya murmushi tare da dafa kafaɗar Sadiq, ya yi gyaran murya tare da cewa, abokina, ko 'yar gidan za a yi ne?" Ya faɗi akan saitin kunnen Sadiq. Firgit Sadiq ya yi kamar wanda ya tashi daga bacci, ɗan sosa ƙeya yayi tare da cewa, da za ka bani ai da na ji daɗi. Sannan kuma ya juyo ya sake kallon Mufida tukunna ya ce, gaskiya ba don ka faɗa min ba, ba zan taɓa gane ta ba. Ya Umar ya yi dariya tare da cewa, Sadiq, Musaddiq, wannan ita ce ƙanwata Mufida. Ke kuma Mufida, waɗannan su ne Sadiq abokina, Musaddiq kuma ƙanin shi. Kuma na san kin san Alhaji Abubakar, aminin Daddy ko? Gyaɗa kai ta yi alamar eh ta gane, sannan cikin sanyin murya ta ce, ina yinin ku? Sam bata kula da Musaddiq ba, shi ma hakan. Jin wata murya mai shegen daɗi tana gaida su ya sa shi juyowa ya kalli wajen, nan kuwa suka haɗa ido da Musaddiq. Tuni annurin fuskar shi da annurin fuskar ta suka ɗauke lokaci ɗaya. Ta wani juyar da kanta gefe, sai ya Sadiq ne ya amsa gaisuwar tata cikin murmushi. Nabila kuwa cikin mamaki take kallon Musaddiq, sai da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, Malam, ina yini? Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya ce, lafiya. Daga haka ya ja bakin shi ya yi shiru. Ya Umar kallon Nabila ya ce, ashe kun san shi? Eh, malamin mu ne. Cikin mamaki ya Umar ya ce, malamin ku kuma shi da likita ne kuma? Meye gaskiyar zance, Sadiq? Wallahi Umar, ra'ayin Musaddiq ne, amma na ji yana cewa ya fa gaji da koyarwar. Zai fara aiki a wani hospital kafin a kammala gina nashi. Ok, hakan ma ya yi. Mu yanka kek ɗin, don idan muka biye wa hirar nan za mu iya ɓata wa mutane lokaci. Alright, hakan ya yi. Matsawa suka yi dab da kek ɗin. Waɗannan zaratan mazajen su uku da kyawawan 'yan matan nan su biyu. Amma Musaddiq da Mufida babu fara'a a kan fuskar su. Idan ka ɗauke ya Umar, ya Sadiq da Nabila. Ƙayataccen murmushi ne shimfiɗe a fuskar su. Da haka ya Sadiq ya ɗauki knife ɗin ya yanka kek ɗin. Tukunna ya kalli su Sadiq ya ce, ku matso 'yan uwana mu yanka tare. Gaba ɗaya suka matso, sannan ya Umar ya ba wa Nabila wuƙar ta riƙe, ya ɗaura hannun shi kan nata, sannan ya Sadiq ya sa hannun shi. Kana ya Umar sai Mufida, sannan Musaddiq shine a ƙarshe, ya aza hannun shi kan Mufida. Lokaci ɗaya suka ji wani shock, but sai suka matse kawai. Nan aka ƙirga uku sannan suka yanka a tare. Nan fa aka dinga watso masu kyawawan red flowers. Masu ɗaukan pictures da videos suka ci gaba da aikinsu. Nan ya Umar ya yanka cake ya ba wa Mufida, Nabila, Sadiq sannan Musaddiq. Haka su ma suka gutsuro suka bashi sosai. Sun burge mutane a wajen, har wasu na tunanin ko 'yan gida ɗaya ne saboda ganin su farare kuma kyawawa da su. Musaddiq ne ya zame daga wajen, ya je ya samu waje ɗaya ya zauna yana danna wayar shi. Nan fa 'yan mata suka dinga zuwa inda yake, amma ko kallon arziki baya yi musu. Haka za su ƙarshi surutun su, amma kamar da dutse suke. Dole haka za su tashi su bar wajen. Ashe Mufida tana kula da yanda yake, nan fa ta ƙulu kamar ita ce 'yan matan da yake wulaƙantawa. Tsaki ta ja tare da cewa, jibe shi kamar wani sarki, sai kallon mutane yake ɗaiɗai. Nabila wadda ta ji ta Sai ta harare ta. Yana cikin danna wayar tashi ne aka kirawo shi, don haka ya miƙe zai fita daga wajen. A lokacin Mufida ta tashi daga kan kujerar, hannunta riƙe da cup wanda yake cike da juice ɗin strawberry, za ta guje wa kallon da Sadiq yake yi mata. Ta zo wajen ƙofar daidai fita daga wajen, shi kuma Musaddiq ya taho, sai ya take mata ƙafa da takalmin shi. "Wash Allah!" Abin da Mufida ta faɗa tana rintse ido saboda tsabar zafin da ta ji. Ko kallon inda yake, ko kallon inda take bai yi ba, bare ya mata sannu, kuma yana sane ya take ta. Ganin yadda ya taka ta ko sannu bai ce mata ba, kamar ya taka dutse, ya sa Mufida fusata, ranta ya mugun ɓaci da abin da ya yi mata. A fusace ta bi shi wajen. Yana tsaka da amsa waya ne ya juya bayan shi, bai ankara ba ya ji saukar wani abu mai sanyi a jikin shi tun daga saman kafaɗar shi har zuwa cikin rigar shi. Da sauri ya juyo, ai kuwa suka haɗa ido da Mufida, hannunta riƙe da kwaf ɗin lemon, alamar shi ta zuba mashi. Kallon jikin shi yayi, ya gaba ɗaya kayan sun ɓaci don lemon ja ne. Tuni fuskar Musaddiq ta yi ja saboda tsananin ɓacin rai da takaicin wannan abin da yarinyar nan ta yi mashi, don haka a fusace ya yo kan Mufida. To fa masu sauraro, dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda.